Zanen ado a gidaje tsohuwar al'ada ce ta ƙawata gidajen masarautu da kuma na masu faɗa a ji da ke da dogon tarihi a ƙasashen Hausa. Sai dai a birnin Damagaram a 'yan shekarun baya-bayan nan, attajirai da wasu ma'aikatan bariki na ƙoƙarin dawowa da wannan daɗaɗɗiyar al'ada da ta kama hanyar ɓacewa. Hakan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da garin ke ƙara bunƙasa ta fuskar gine-gine. Lawan Abusa matashi ne mai shekaru 36 da ya rungumi sana'ar yin zanen a tsakanin Jamhuriyar Nijar da tarayyar Najeriya, kuma yana mai marhabin da dawowar al'adar.
Wannan sana'a ta zane-zanen gini na gade ta wajen ma'aifina, Maitre Abusa, wanda sananne ne a bisa aikin. Shi kuma ya koya mini wannan aikin tun ina ƙarami. To zane dai ba irin wanda ban na yi. Ina ɗaukan gidaje na gargajiya wanda mafi yawa duka sun fara ɓacewa, sun fara rushewa. In aka tashi gini sai a yi na zamani, ba a mai da irinsu. To wasu suna kira na in sake mai da irin abin da aka yi a da na baya. Alheri shine a ciki na yi abubuwa da yawa. Na yi aure, na gina gidana, ina da wasu kadarori daban kuma.
Matashin kan share kwanaki yana taɓawa gidaje ado, kuma da farko yakan yi amfani da siminti don fidda taswirar zanen, kafin daga bisani ya shiga zane da fenti don samarwa gidaje da wannan kyakkyawar fuska mai ban shawa. Sai dai salon zanen na Nijar da ke ƙara samun ci gaba ya sha bambam da na wasu ƙasashe.
Na je ƙasashe da dama bisa wannan aiki, kamar Nigeria, kamar Burkina, kamar Benin, kamar Tema a Ghana.
Duka aiki ne kai ka?
Eh, duka aiki kai ni.
To ya kaga bambancin zane-zanen can wajen da nan wajen?
Eh, zane-zanen can da nan akwai bambanci gaskiya, saboda kowace ƙasa da irin al'adarta. Abin da yake kama da juna dai sai kamar mu da Nigeria, saboda al'ada Hausa ce gaba ɗaya, nan ne iri ɗaya ne.
A halin yanzu dai zanen gidajen ya kama hanyar zama tamkar gasa a tsakanin attajirai, malaman addini da ma sauran jama'a. Kuma wannan ɗaya ne daga cikin masu shawar zanen.
Kowa da irin al'ada ta garinsu. Abin da ya sa wannan abin yake burge ni, saboda al'adar garinmu ce, da a jikin soro na masallaci zaka ga an yi shi. Wani gidan sarki zaka ga an yi shi. To abin ya zamanto tun da al'adar tamu ce, muna so mu yi shi a cikin gidajenmu don mu bunƙasa abin.
Duba da irin yadda zanen ke ci gaba da samun karɓuwa ga jama'a, matasa da dama sun fara nuna shawarsu ga sana'ar.
Wannan sana'a da abin da ya jawo ni cikin ta, gaskiya tana burge ni. Na koyi zane, abin da yake gaskiya na koyi wasu diyawa daga ciki. Burina nan gaba ina so a ce na zamanto kamar mai gidana. Saboda ni ma ina so in taya a ce na tafi fiye étranger, ƙasar da ba ta mu ba, na yi aiki. Gaskiya zan ce ma abokaina kowa tashi ne masana'a tashi waje zai gina ma kanshi rayuwa mai kyau.
Farfadowar zanen dai ta sa matasan da suka rungume shi a matsayin sana'a yin kira ga hukumomin Nijar na a saka sa a jerin sana'o'in da ake koyarwa a makarantun koyar da sana'o'in hannu, abin da suke ganin zai taimaka wajen samar da ayyukan yi wa takwarorinsu baya ga dawo da martabar wannan daɗaɗɗiyar al'ada.